Assalamu alaikum. Sunana Aminu Mai Nasara Bugaje, mazaunin Katsina, Ƙofar Ƙaura, ɗaki 9. Ina da shekara 30. Sannan ina kasuwanci na na hoto, professional photographer ne ni. Ina da 'yan shawarwari da zan ba 'yan uwana matasa akan zamantakewar rayuwa da shi kanshi kasuwanci. Duk wanda kaga ya zama wani akan kasuwa, akan wani kasuwa da yake ko wani business nashi, kaga yanzu ya ci riba, yana samu, yana menene, Allah ya buɗa mai, wallahi sai dai haƙuri. Duk kasuwar duniya dama in zaka shige ta, zaka shiga da ƙafa biyu ne. Na ɗaya dai ko ka ci riba ko ka faɗi, haka yake dama. To dole sai ka yi haƙuri, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, har lokacin da Allah ya so sai ka kamar ba a yi wannan abu ba. Duk wani abu za ka gani. Amma mutanenmu yanzu ba su bi Hausawa, kawai su da sun fara kasuwa, ya za a ci riba, ya za a kuɗin su zo. Sai sa za ka ga wannan ya faɗa wannan kasuwar ya bari, ya faɗa wannan ya bari, ya faɗa wannan ya bari, ya ƙi haƙuri. Amma in ka kama guda ɗaya, kai ta haƙuri, kai ta yi, kai ta yi, wallahi riba za ta zo. Tana zuwa za ka ga an ci gaba, an yi abu. To haƙurin nan dama lokaci Allah na ɗan jarabta mutum ya gaya haƙurin, za ka yi haƙuri ka ci gaba da yi. To ita ce shawarar da nake ba matasa dai, sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri, dole sai an sa haƙuri, an yi haƙuri. Shi ma ne ma dai ginshiƙi yanzu na zaman rayuwa. Ina so in jawo hankalin matasa akan zanga-zanga da za a yi. To mu ba za mu ce matasa kada su yi zanga-zanga ba, saboda ni ma in Allah da in dai da rai da lafiya zan fita zan yi. Amma hankalinsa nake so in jawo a nan shine ana cikin halin nan na babu da yunwa da ta damu mutane. To matasanmu na yanzu wasu suna nan sun ƙudiri niyyar ranar zanga-zangan nan, wasu za su yi sace-sace ƙila, wasu za su hidda makamai, wasu za su menene, wani menene za a abinda dai zai je dawo, ko me je dawo, ƙarshe talaka zai sha wahala. To jan hankalin matasa da nake so in yi a nan wurin shine, dan Allah da Annabi a kula. Sannan duk wannan mai wani sa ma ran shi zai yi wani abu wanda zai zo ya kawo matsala, a aje shi gehe, a yi peacefully zanga-zanga, ba tashin hankali, ba wani abu, ba wani wanda ya ciwo, a je a yi lahiya lau a gama lahiya lau shine. Dan ni kaina Allah da zan fita, amma ni ban sa ma raina wani wai za a yi wannan na tashin hankalin ba, ko wasu makamai, ko wani kone-kone, ko wani abu. A in Allah dan mu ba za ta yi haka ba, za mu fita a yi ta lami lafiya a gama insha Allah. Ni abin da gaskiya ya sa ni na ji ra'ayin zan hito in zanga-zangan nan, saboda halin da ake ciki. Na rantse da Allah, halin da ake ciki, wasu bayan Allah in ka gansu sai kai masu kuka. To mutum ne za ka gani sai ya hita a rana ƙila yana aiki. Mostly yanzu ga akwai manyan mutane express suke yi, sai ya hita yayo, yana da aure, yana da 'ya'ya suna jiran shi, yana sayan mai lita 830. NNPC kuma wannan bai ma samuwa saboda layi, shi ma sai wa ka sani wa ya sani sannan ma ka je ka sha. To ta ya zai sha wannan ya aiki wannan 'ya'yan nan na jiran shi, ya zo abinci ya tsada. Duk aikin da ake yanzu wallahi ba a tara abu, abinci ake ma, kuma abincin ma ba wanda ake so ba. Ƙarshe to ina larura ta zo mai ta asibiti ko ta wani abu, ko abin hawa ya samu matsala, to ta ya zai gyara shi? Babu. Yanzu common imagine ma ga mutane suna bara, haka za ka ga bara ta ƙaru, ta yi yawa. Na rantse da Allah yanzu abin da ka fi ƙarfi da yanzu ya fi ƙarfinka. ₦1,000 ta koma yadda ka san ₦100, ₦100 ma zan ce ma ko ₦10. Kuɗi ba albarka, rayuwa ta yi tsada. Ai dole ne irin wannan mutum zai ji ra'ayin ya hito. Saboda mu na ji ra'ayin eh zan hito, amma gaskiya ni ba wai zanga-zanga za mu yi ba wadda za ta tada hankali ko wani abu. Mu peacefully zanga-zanga ce za mu yi insha Allah, kuma za mu yi. To kuma cikin wannan halin dai da ake yanzu, shi shugaban ƙasa an kawo takarda akan minimum wage ya ƙara na 70,000, duk da ma dai ba a fara badawa ba. Da wani abinci da aka ba da za a distributing na talakawa, da motoci da aka kawo masu shan gas saboda a samu sauƙaƙa ma talakawa. Wallahi duk wannan abun ba shi ba ne solution gare mu. Saboda yanzu in an ba da abincin an ce a raba, a rarrabawa, in an ba da 100%, wallahi 30% ba zai zo ma talakawa ba. Kuma an ba da abinci na ɗan lokaci ne za a ba da shi, ba wai continuously za a rinka ba, ɗan lokaci ne, in ya ƙare za a koma halin da ake ciki. To duk wannan ba wani relief ba ne zai kawo mu yanzu talakawa. Abin da muke so, Subsidy ɗin nan da ya cire, tallafin mai, a maida mu shi. In aka maida shi, komi da kake gani zai sauƙi wallahi na rayuwar nan. Ya yi haƙuri ya maida mu shi. Ina ganin shine solution ga duk wannan wahalar da ake sha. To ina so in yi magana yanzu akan mu kanmu talakawa da 'yan kasuwanmu. Wallahi wannan halin da muke ciki har da ƙarin sa hannunsu. Saboda ɗan kasuwa ne fa zai sai abu ya ɓoye, sai ya ɗauki wani lokaci, saboda ya ga an nema, an nema, an nema babu, sai ya hiddo. Zai iya sayan abu 30,000, ƙila zai iya sayan buhun waken suya ne ko na masara ko na miya, ya saye shi 30,000. Sai ya ga ana neman shi ya yi scarce, babu kwata-kwata, zai hiddo shi. To sadda zai hiddo shi, za ka ga ana saida shi 100,000 har wuce ma haka. To kaga wannan ai muna daga cikin wanda muke ja kanmu wannan wahalar da ake ciki. Da ma su kansu masu gidajen mai, wani ma zai so mai arha, yana jin za a ƙara mai kuɗi, ko kuma ya ɓoye ya dinka tsantsani, ko ka zo ga gidan mai ya gano zulbi ake ba da ko ɗaya, bayan kuma duk suna yi da mai da komi. To kaga wannan ma duk suna jawo mu cikin halin rayuwar da muke ciki. Da masu zaka sai abu da arha irin haka, yanzu mai shago common zaka je idan zai sai siga ne da arha, ya sai zai ji labarin zai ƙara tsada. Mai arha ne ya saya, amma shi zai ƙara mai. To kaga duk wannan abubuwan suna daga cikin abin da suka jawo matsala. Sauƙin da muke nema mu kanmu ba mu neman makan mu shi. Kaga kawai sai dai Allah ya sauke. To ni ina gani dai ga yanzu wannan halin rayuwa da ake ciki, mafita a gare mu dai gaskiya 'yan talakan Najeriya na matasa shine tallafin nan da aka zare na mai, a taimaka a maida shi. Shine nake gani kawai in aka yi za a samu sauƙin rayuwa da ake cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda wannan minimum wage ɗin da aka ƙara fa, da zarar ƙara minimum wage, to wallahi tsadar rayuwa ƙaruwa za ta yi. Ba wai sauƙi ba ne ba. Duk wanda zaka je na ce ma wani sauƙi ne, sauƙi ne, wallahi ba sauƙi ba ne, bai san yadda abin yake ba. Muna ma kowa fatan alkhairi, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.